Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shirin da ke duba kan zamantakewa, iyali, tarbiyyar yara, masu gida da dai sauransu, inda muke ɗauko muhimman batutuwa akan mata mu tattauna, mu ɗauko maudu'ai daban-daban, wani lokaci mu gayyato baƙi, wani lokaci mu tattauna ta cikin gida. Kamar kullum, suna na Fa'iza Aliyu Yakub, tare da ni akwai abokiyar aiki
Adama Garba Kaugama.
Wanda za mu haɗa hannu domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda ya saba zuwa muku. Maudu'in da muke ɗauke da shi a yau shine wato hassada, inda za mu taɓa hassada a ɓangare daban-daban. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin, a dakace mu, muna nan dawowa. To madalla masu kallon mu, barkanmu da a cikin shirin mata. Kamar yadda na faɗa muku, maudu'in mu na yau shine wato hasada, inda za mu duba wato menene ma hasada da kuma ɓangarorin hasada daban-daban. Kasancewa a zamanin da muke ciki yanzu hasada ma an mai wata irin fassara. Wasu na ɗaukan ma gyara kuskure ma wasu sai su ɗauke shi tamkar hasada, inda za mu haɗa hannu da abokiyar aiki domin wato ganin shirin ya zo muku. Barka da shigowa, Adama.
Barka Fa'iza, ya zafi zafi za a ce ko sanyi sanyi?
Alhamdulillah. To Adama, ga dai shi nan mun kasa fahimta, zafin ya kaɗa, sanyin ya shigo.
Gaskiya.
Ga dai shi nan, wanda dai ana ta faɗa Disamba nan da wucewa ba a taɓa Disamba mai zafi irin shi ba.
Disamban nan dai gaskiya ba a yi. Eh, gaskiya, gaskiya.
Kasancewa Disamba an sani hunturu ne.
Maybe yanayi ne ya canja, za a zo maybe ai sanyin nan gaba.
Nan gaba, eh.
Na'am.
To tunda kin ga na gama da muka shiga Januwarin nan, sai na ga zafin da aka yi cikin Disamba ya dan ja baya, sanyi ya dan fara kaɗa, don yau ma za ki ga ana ta iska.
Ya ja baya, ya ɗan fara Iska haka haka.
Na'am, to masha Allah. Adama, kamar yadda kika ji na faɗa a cikin shimfiɗa, wato yau za mu tattauna kan maudu'in wato hasada.
Na'am. Na'am.
Kasancewa hasada dai an san mugun ciwo ne wanda kusan a kashi 100 na ɗan adam, mata da maza, za mu iya cewa kashi 70 suna tare da wannan cutar ta hasada.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya ne.
Ko in ce muna tare da cutar hasada, don kai ba za ka cire kanka ba, saboda hasada duk ƙanƙantanta tana zuciyar ɗan adam.
Hassada wannan haka yake. Wannan haka ne. Ɗan adam.
Kuma sannan wasu ma sun kasa bambance menene hasada. Mun dai san hasada mugun abu ne, ba a son shi, ana son kuma ka dinga neman ma tsari zuciyarka kar ta kasance mai hasada.
Na'am. Da hassada. Gaskiya mai hassada wannan haka yake.
Na'am, wanda kuma wasu zaki ga, Adama, sun kasa bambance hasada na wasu na ganin ki ma gyara musu kuskure sai ki ji suna cewa hasada take mu, sun kasa fahimtar gyara da kuma hasada.
Hassada ne wannan haka ne.
Shi hasada kirikiri ina ga keta ce, mugunta ce, rashin son ci gaba ne.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu abin da ake na fahimta a nawa fahimtar hasada shine ban san in ga komi kin ci gaba, ban san ganki da abu mai kyau ko abu na gari, ko kuma in ganki a wani matsayi ko mataki na daraja ko wani abu.
Na'am. To kin ga wannan hassada ne.
Wannan kirikiri hasada ne.
Hassada ne.
Amma wai dan na ganki kina kuskure, wanda ke kin ɗauke shi wannan kuskuren abu ne mai kyau, kuma kuskuren nan da kike aikatawa kila yana ja miki wani nasara, amma kuma a zahiri in an duba kuskure ne. Sai na ce miki bai kamata kina bin wannan hanyar kina yin wannan abun ba, in kika bi ta hanya kaza ma za ki samu. To sai ki ɗauke ta kamar ina baƙin ciki da wannan abin ne.
Hassada ne. Eh, da kika kawo wannan misalin sai na tuna da wata ƙawata irin tana TikTok.
Na'am.
Sai ta sa matsatsin kaya, duk wani ilahirin sura ta jikinta yana nunawa.
Yana nuna, Na'am.
Sai na yi mata magana nake cewa wance eh mana sosai mana, tana da followers.
Kuma ƙila ana kuma ta yabo, ƙila post ɗin ma ya samu like da yawa.
Nake ce mata, wance, magana ta gaskiya, ba wani hana ki yin TikTok ba, ni ma ina TikTok.
TikTok ba, eh.
Kowa yana da yanayin yanda yake TikTok.
Yana, amma ya kamata ki san yadda zaki mai daraja, ya'ya, ga ki bahaushiya musulma.
A matsayin ki na mace kuma matar aure, uwar 'ya'ya, bai kamata ki je TikTok ki je ki dinga nuna tsirecin ki, Da sauransu ba.
Duniya na gani ba na'am.
Duniya tana gani, sai ta nuna, oh, ci gaba na ne ba kya so saboda ina da followers ɗin da ke ba ki da shi.
Kin gani ko? Eh, ba ki da shi.
Na ce a'a, to wani ai su dama
Kin gani ba? Ke kin mata tsakaninki da Allah kan gyara, amma kin ga ita ta ɗauka.
na ce ni ma da ina abin da bai dace ba a TikTok ɗin da zan yi followers ɗin da.
Eh, dama kin san ai abu mara kyau ya fi samun karɓuwa.
To na ce saboda abin da kike gani kina da followers ɗin saboda kina abin da bai dace ba ne ba. Suna hailing ɗinki maimakon su je wajen comment ɗinki suna gaya miki ke abin da kike yi ba daidai wanda sauransu, a'a, suna nan suna ƙara haukatar da ki.
Sosai. Zuga ki, nuna miki kin ba daidai ba, wance ki gyara.
Da wannan hauka ne.
Eh, to kuma kin ga yanzu Adama in ta je ba da labari a wani guri za ta ce Adama na hassada da ni.
Cewa za ta ina baƙin ciki da tana da followers ta fi ni followers.
Eh, wato dai ina da followers Adama tana mun hassada.
Shine.
Haka za ta ce.
To kin gani?
Ba za ta ma ba da labarin yadda yake ba a samu mai hankalin da zai ce a'a gyara ta miki ba.
Eh, hassada. Kai kuma ga Allah kin gani gyara ne.
Ke kuma tsakaninki da Allah gyara ne.
Saboda wallahi Fa'iza, wallahi Fa'iza, akwai matar da na sani irin kamar friend ya ce ta dai girme ni, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Ko wanda ko da idan ma kina son ta kika mata gyara. In ba haka ba sai ki ziga take ma ai. Amin ya Allah.
Wallahi tana da TikTok account. Account ɗin lokacin wala ko ɗan kwali ba ta da shi. Wani lokacin za ki ga kirjinta sosai ya fito, ta yi videos. Wallahi ta yi accident ta rasu. Na rantse da girman Allah ni na dinga kiran yan uwanta ina neman su duba wayarta in suna sun san account ɗinta su yi deleting wa'innan videos ɗin.
Kin delete, la hawla wala quwwata illa billah. To kin gani wannan me ta bari?
Ta mutu amma fa ga wannan videos ɗin nan suna nan a TikTok.
Abubuwan da ta yi suna yawo.
A yanzu mai gari yawa ya dan Allah.
To wa gari yawa ita?
To kin gani?
Kin ga tana kwance yanzu wani ran da ta mutun nan tana kwance a kabarinta ana roƙon mata salama, wani na yana kallon bidiyon nan.
Magana ta gaskiya. To irin wannan ake gudu, baka san ranar da zaka mutu ba.
Wani ya kalla ya zage ta. Mutu ba sosai. Ai irin wa'annan abubuwan an dama ana son a gyara ne ba don kowa ba, don karan kanka, don gobenka.
Dan kanka ne mana, dan gobanka.
Don ka samu ka kwanta cikin salama kabarinka, saboda duk abin da ka shuka nan in ka kwanta shi zai hana ka kwanciya cikin salama.
Kuma wallahi kuma ko da ma kana da tsawon rai, ‘ya'yanka.
‘Ya'yanka sosai wata rana za a iya goranta musu.
Saboda duk wani abubuwan na social media wallahi wani yana nan yana ajiye shi.
Kai da kanka akwai stage ɗin da in ka kai Adama ba za ka ji daɗin in ka kalle su ba.
Wallahi ba za ka ji daɗi ba, gaskiya ne.
In ka kalla tsaban girma ya zo maka, shekaru sun zo, ka tara zuri'a, ƙila ka yi 'ya'ya suna shirin aure ko sun yi aure, sai aka zo aka kawo miki bidiyon ki na baya.
Sosai.
Wallahi in ba mai kyau ba ne wallahi sai kin yi takaici.
Dole za ka ji ba daɗi.
Ke da fa kika aikata shi amma wallahi sai kin tafi sai ki da na sani.
Wallahi dole za ka ji ba daɗi. Sosai ma.
Kuma irin abubuwan nan ba iya goge su, in kin goge su a wayanki ta duniya da yawo fa wani sai ya bar shi.
Wani ya yi saving.
Wani ya yi saving ɗin shi sai ya kai shekara da shekaru a wayarsa.
Sosai.
So mutane mun kasa bambancewa. Yanzu zaki ga cewa wata ce kila tana shiga banza kamar yadda kika faɗi a irin wata zaki ga kin ga shekaran jiya haka na ga wata ta saka hotonta a matsayinta na matar aure ko ba matar aure ba ne, mun dai san hotonki gashi a waje bai da kyau.
Bai da kyau gaskiya.
Musulunci bai yarda da shi ba. Ta saka shekaran jiya a matsayinta na matar aure, wallahi har na je zan mata typing in ce mata wance hoton nan ba dan kwali.
Gaskiya ne.
Wallahi sai na fasa. Ki san me yasa na fasa? Sai na ce ka ba ta yi tunanin ta yi kyau ne yasa nake takaicin ta yi kyau.
Hasada. Eh,
Wallahi Adama ina son in gaya mata gaskiya na fasa.
gara da kin gaya mata kin fita a wajen Allah.
Kuma yanzu kin ga mutane da yawa suna kin gaya mutane gaskiya saboda gudun kar a ce suna musu bakin ciki ko hasada.
Saboda suna jin tsoro. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai ki ga kana ga mutum yana ba daidai ba amma kana tsoron me zai jefa ka da shi, sai ka yi shiru.
Amma ni tsakanin da Allah mutum ina tare da shi yana ba daidai ba zan faɗa duk abin da zaka ce ka ce Allah ya ga zuciyata, ni na faɗa da kyakkyawan zuciya ne dan ka gyara.
Sosai.
Kin san kana tare da mutum sau da yawa yana abin da bai dace ba.
Kuma musulunci ba bai yarda ba kana tare da mutum da abin da bai dace ba za ka nuna mai ba.
Yawwa, ka gaya masa gaskiya in ya ɗauka kansa.
Amma yanzu duniya ce Adama ta lalace. Kina ƙoƙarin gyara kayanka sai kiga yana zama sauke mu ba.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne gaskiya.
Kina ƙoƙarin ma mutum gyara ko ƴaƴan shi ko wani sai kiga ya zama tashin hankali. An je ana yawo da ki ana cewa bakin ciki take mun, ta ga cewa kaza da kaza na ci gaba shi yasa ba ta da aiki yau, ba ta da aiki kullum sai yin bin post ina tana mun magana.
Gaskiya ne. Na ci gaba ko wani abu ko ina da fans. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kuma ki ga ma mace tana shiga banza ko makota kuke da sauransu baki isa ki yi magana ba. Sai ta ce hasada kike yi.
Wallahi za a ce hassada.
Wata kiga tana abin da bai dace ba kila ko yanayin mu'amalarta da mutane da baki saki gyara mata ba sai ta ce kin sa mata ido da sauransu.
Haka ne gaskiya.
So mun gaza shi fa hasada fa keta ne da mugunta. Kuma ni ina tunanin in hasada nake miki ma na ga kina ba daidai ba wallahi ba zan gyara miki ba.
Sosai.
Zan so ki ci gaba da yin ba daidai ɗin nan ba saboda ai shi mutum yana maka hasada kullum faduwar ka yake so ya yi.
Sosai.
Yana son ya ga faduwar ka ne.
Sosai.
So wanda zai gyara maka kuskure kuma wallahi baya son ya ga faduwar ka ne.
A yau gyaran kuskure kin ga akwai menene zan ce, akwai abubuwa da sun sha faruwa. Wallahi akwai wacce na sani Fa'iza, za a yi aurenta. To mijin sai ya zamana mutumin banza ne, yana bin mata, yana da halayya marasa kyau.
Subhanallah.
A lokacin kafin ɗaurin auren shine sai aka je a samu mahaifiyar yarinyar nan fa a gaya mata ga fa halin nan, in akwai dama a fasa auren.
Sai uwar da aka same ta sai take tunanin ai hasada ake, saboda an ga yarta za ta yi aure kaza kaza.
Ake wata ƴarta za ta yi aure, ƙila ma yana da kuɗi, ƙila kaza kaza, eh, za ta ga kamar ana baƙin ciki ne.
Eh, yana da kuɗi mana sosai ma, yana da kuɗi kaza kaza. Kuma kuɗin nunawa yake yana shi, ba wai yana da shi ɗin ba ne ba ya.
Ƙila ma wata ƙila cikin wayanda za su je su faɗa ma ƙila ko ba su da aure ko suna da 'ya'yan da ba su aura ba, sai ki ji ta jefe su saboda ku naku 'ya'yan ba su samu mazaje ba.
To kin gani, eh, ba su auru ba. To kuma a the end of the day da aka zo aka yi aure, yanzu ta zama bazawara.
So sai ki san akwai abubuwan da 'yan mata da zaura da sauransu suke gani a jikin maza wanda red flag ne, amma sai kiga ana ignoring.
Kin gani?
Wata ma ba ita ta ga red flag din ba, abin da bai dace ba, wata ce ta gani amma tana tsoron kar ta faɗa.
Sosai. Za a ce hasada.
Ta ce musamman in ba ta da aure, ki ha gara ma kila ina da aure kina da aure, in ce miki Adama ka mijinki kaza, ka kin gane ba za ki ɗauke shi da zafi irin kamar wata mara aure ta gaya miki ba, sai ki ɗaukan shi kila bakin ciki take saboda ba ta da aure, ke kina da aure, kila ma tana son ta bata miki alakan ki ne da mijinki ko wani yasa, kin gane.
Gaskiya. Sosai. Da mijinki sosai.
Amma wani abu wallahi gaskiya aka gaya maka, amma mu sai muga kamar hasada ne da ganin yayi yawa ma yanzu sosai.
Sosai sosai. Komai hasada ne, hasada. Hasadan yana faruwa saboda fa'iza yanzu za ki ga yan uwa, ba wai ina nufin yan uwa na nesa ba, yan uwa na kusa, uwa ɗaya uba ɗaya ma yanzu wallahi hasada ake.
Ai shi ma ya fi gigi, shi ya fi tada hankali Adama. Da sai ki ga an ɗauki hasada irin maƙota ne, ƙawaye, 'yan uba, irin cousins da sauransu.
Sosai.
Ba a ɗaukar hasada a ciki ɗaya, amma yanzu sai ki ga wai ciki ɗaya ana ma juna hasada.
A yanzu kan a cikin gida ne, uwa ɗaya uba ɗaya ma.
Wallahi ina mamaki in na ga cases irin wa'innan. Ni wani lokaci in na ga irin ƴan uwa na faɗa, wani bai son ci gaban wani, ki san me nake fara tambaya? Maman su ɗaya? Wallahi sai na tambaye wannan, saboda sai in ga duk baƙin cikin ka bai kamata kamar wanda ka fito ciki ɗaya da shi ba.
Ɗan uwa wanda kuka fito ciki ɗaya, gaskiya in baka murnan ci gabansa ba.
Duk halin baƙin ciki ya kamata shi dai ya tsallake wannan baƙin cikin dai, shi dai da kuka fito ciki ɗaya ya kamata a ce ya tsallake wannan. Amma sai to ni
Ke ba ma wannan ne tashin hankalin ba fa'iza, inda ma zai tsaya ma a hasada, wai dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya sai a haɗu da shi da wani bare a dinga kulla maka bala'i da masifa, a dinga kulla maka tarkon da idan ka faɗa wannan tarkon fa ka faɗa bala'i, ka faɗa masifa.
a cuce. Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallah. To ai Adama, wani abin da ya ban tsoro sosai, wani abin da ya ban tsoro kwanan nan, wani bawan Allah ne, wata ƙawata suke business da shi.
Kin ga aiko abu ya lalace.
Suna business, irin tana business sosai, shi ke saro kaya na bata na kayan kicin, tana business sosai. Wallahi ranar sai ta ɗora ya rasu, ta irin ta ji mutuwan da na ga tana ta samu Allah ya ji kanka kaza kaza. Na ce dan uwanku ne ya rasu? Cin wallahi wanda yake kamun kaya ne ya rasu, mutumin kirki kaza da kaza, tun kwanaki bai da lafiya ma an mai asiri, bai da lafiya kaza da kaza. To wallahi da aka bincika Adama, yayan shi da suka fito ciki ɗaya shi ya mai asiri wanda ya har ajalin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda tare suke business ɗin, kaman kanin sai ya kaman yayan ne ya dan training ɗin shi a business ɗin. Kin san kowa da albarkar da Allah ke sa a rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kanin da ya tashi sai Allah ya mai arzikin da ya ninka na ɗan uwan, sai ya yana takaicin kaman ya ta ni na koya mai kuma yanzu ya wuce ni.
Ya ɗaga shi. Ya zo ya fi ni. Kai subhanallahi.
Wallahi wannan ciwon shi ya ajalin shi har lahira.
To zai ce wa Allah me?
To kin gani?
Ya ba masa duniyan, to sai ya ci abin da zai ci.
Kin gani? Wai ciki ɗaya yanzu wannan uwar da ta haife su wani irin takaici ne ba za ta yi ban tana raye.
Ni ina mamaki mutane suna gani dan Allah ya maka arziki to yin kanka ne?
Kai bayan kanka ba ne ba.
Allah ne fa ya maka. To ai shi ne hasada yana yi ne da Allah ba da kai ba, magana ta gaskiya.
Shi Allah shi ke zaɓen wanda sosai sosai. Ai aka ce hasada ga mai rabo taki ne, saboda duk wanda kika ce za kuma zai yi wuya Adama ki tasa mutum kina mai hasada kiga ya koma baya.
Taki. Ai sai dai kai kullum ka dinga ci baya.
Sai dai ke ki ta zama a inda kike, shi kuma yayi ta gaba.
Wannan haka yake.
So ina laifin ki taya shi farin ciki kan abin da Allah ya mai, sai Allah ya duba zuciyarki. Wannan farin ciki in har kin yi ta cikin zuci, sai Allah ya duba cewa kin yi farin ciki, ke ma sai ya ɗaukaka ki.
Wannan haka yake.
Saboda duk wanda ka taya ko addu'a mutum yayi ka ce mai amin, kai ma mala'iku sai sun maka naka addu'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ina laifin kika ga mutum in yau na ganki da sutura da ta burge ni ta ban sha'awa, in na ga dama in ce mi Adama suturar nan ta min kyau, Allah ya sa mu a danshin ku, Allah ya ba mu, menene a ciki?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan addu'an da kika in kin yi ta zuciya miki, wallahi Allah ke ma sai ya kai ki wannan matakin wata rana in dai kika yi haƙuri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To in na kalla na ji haushi a zuciya na, kuma wani ma zai ma iya addu'a jibatta, Allah ma ya sa ma ta rasa. Ki sa akwai irin su, su ba su samu ba, sannan kuma ke nake suna so wai Allah ya ƙwace.
Subhanallah. Akwai.
Allah da ya tashi ba su bai shawara da ke ba, haka in zai ƙwace ba da su zai yi shawara ba, kuma addu'an su ba ta isa ke ta durkusar da ke ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina ga Adama za mu je wato hutun rabin lokaci, idan mun da sai mu dora daga inda muka tsaya.
Na'am.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin inda muna rukuni na farko. Za mu je mu numfasa, idan mun da za mu shiga rukuni na biyu inda za mu ci gaba. Da fatan za ku ci kasancewa tare da mu, a dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan yanzu kuke kasancewa ta da mu, muna rukuni na biyu a cikin shirin inda muke tattauna kan wato maudu'in mu da yau, hasada, tare da abokiyar aiki na Adama. Barkanmu da dawowa.
Barka Faiza.
Na'am, to Adama, kin ga hasadan nan wani lokaci zuciyar hasada da bakin ciki tana tasowa ne tun daga yarinta, tun daga kankantar shekaru. Ya kamata kina lura da 'ya'yanki. Zaki ga akwai yaron da yake da in an 'ya'yanki na tasowa, in zaki lura in suna da yawa, zaki ga akwai yaron da bai son ya ga kowa da komi.
Gaskiya ne.
Komi yana son shi kaɗai. Kin ga abin da ya sa na ce haka, akwai wani lokaci ina asibiti, akwai wata mata da take gefe, ina asibiti muna ɗaki ɗaya da ita, gadon ta gefe. To sai suka zo, mijinta sai ya kawo mata yaranta guda uku 'yan mata. Da ya kawo yaranta guda uku 'yan mata, ƙaramar sai ya ita ta shigo da leda su biskit biskit haka a leda. To da uwar ta ga sun fita da uban sun shigo da leda haka biskit, ita na sai ta ce to ka a buɗe a ba su wance da wance. Sai ta ƙi. Ta ce ki ka a buɗe a ba su, sai ta ƙi. Sai ta ce to ke ci wannan. Sai ta sake ɗauko leda, sai ta ɗauko. Wallahi yarinyar nan ta dinga ihu kar a ba su. Kin ga an ban mata na hannunta ko aka ɗauko leda irin su ne kuma aka ce to su ma bara a ba su, dan da bata yi niyan ba su ba, ta dai buɗe musu ɗaya, dan da biskit ɗin babban kin ga in ta bubbuɗe musu duk ba za su iya cinyewa ba. Sai ta ce ta ɗiba cikin wannan ta ba su. Wallahi yarinyar nan ta yi ta ihu, Adama, ta yi ta ihu, wannan ta ƙi, ta ƙi. Uwar ta dai ɗauka haka ta, wallahi yarinyar nan ta fisge ta dinga ihu cikin asibiti har nurses sai Wallahi bata fi shekara 2 da bata karasa 3 ba ma.
Shekara ta nawa? A'a. To.
Dan magana mai kyau ma ba ta yi. Nurses suka ce kin yarinyar nan a mata abin da take so mun, tana damun mutane kaza da kaza. Uwar da irin ta ji takaici, haushi nan, ta fizge, tana fizgewa ta buɗe. Wallahi yarinyar nan da ta buɗe tana miƙa, za ta miƙa mata, ta buge hannun uwar, biskit ɗin nan ya watse a ƙasa baki ɗaya. Ta ƙara zubar da na hannunta da dai su ci, gara ta watsar da biskit ɗin, ta dinga ihu kuma.
Ita yarinya. Ba yarinta ne wannan.
To kin ga ya kamata, to kin ga uban na zuwa kuma sai ya zo yana shigowa, me ya same ta? Ce kawai sai ya rufe uku da faɗa, to dole sai kin ba su, sai ki kira ni ai in siyo musu wani. Ta ce gashi nan da yawa, sai ka siyo wani, bai kamata ba.
Gaskiya, magana ta gaskiya.
Wannan halin nata bai dace ana goya mata baya ba.
Tun tana ƴar ƙarama,
Ba na son haka, kin fi son ki ga ta yi ta kuka. Ta ce halin ne babu kyau. Tana ƙoƙarin fuskantar da uban cewa halin nan kar ya bi ta, kar a biye mata halin ya bi ta.
Ba hali ne mai kyau ba, gaskiya ne. Duk da dai ma har da yarinta.
Yawa, hada yarinta, amma kin ga aka saba mata hakan Yawa, ai an ce ice tun yana ɗanye yake lanƙwasa.
Daga haka ne yaro yake tashi. Ake lanƙwasa shi.
Kin ga wani yaron ma a shekarun tan aka bashi abu, in akwai ko babba ne a gurin, zaki ga sai ya biya ba su. Ai to ita da kuka gane tana da wani halin, bai kamata uban ya goya mata baya. Ya kamata ka zo ka ga me take, ka daka mata tsawa.
Sosai.
Ta je gurin ka sai ka ce mata bai dace ki haka ba. Kin gane?
Sosai.
Za ta gane cewa wannan abin bai dace ba, amma ka zo ka ɗauke ta. Kin ga ya zo ya ɗauke ta ya fita da ita, ya je siyo mata wasu abubuwan irin wannan. To Adama, me zai hana gobe ta sake yi?
Za ta sake.
Saboda ta ga uwarta ta mata faɗa, ya zo ya a gabanta kuma ya lallashe ta, ya ma uwar faɗa ita ma, kuma ya je ya ƙaro mata abin da take so, kuma ba tare da
Shi kuma ya ta. Kuma yaran yanzu wayo ne da su.
Suna karantar me yake faruwa.
Wallahi wayo ne da su.
To kin ga gobe za ta sake haka saboda ta san babanta zai goya mata ba. To Adam, in ba haka hankali aka yi ba, irin yaran nan sai su tashi ba sa son kowa ya raɓe su.
Gaskiya ne.
Kuma in suna da abu ba sa son kowa ya samu.
Kowa ya samu.
Su dai su kaɗai kansu kawai suka sani. To son kai shi ke girma ya zama hasada. In mutum ya zama ne ya cika son kanshi, to za ki ga zai zama yana da hasada, saboda son kan nan ne zai san komai yana son ya ga ya samu. To in ya ga wanda shi take ga ya fara takaicin dan me wa nake da shi.
Sosai, sosai.
So ya kamata a ce iyaye tun yara na ƙanana, Adama, ya kamata ku dinga lura kowane yaro kana gane ɗabi'ar shi.
Gaskiya ne.
Sosai.
Gaskiya ne, abin da ya kamata kenan. Kuma a yi ta musu addu'a yara, saboda sai an ma dai sa ido gaskiya.
Sosai. Sai an sa ido.
Wallahi a nuna musu wannan fa dan uwanka ne, kuma a nuna cewa dan uwa yana da muhimmanci a rayuwa, saboda baka da kamar dan uwanka.
Sosai.
Magana ta gaskiya, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Amma yanzu mutane kiga wai dan uwanka wai shine makiyinka.
Sosai.
Dan uwanka in yana da makiya mata haka za a je ka je kawai ka haɗa kai da makiyan dan uwanka.
Uwanka.
To me kake ƙoƙarin ka nuna wa mutane ne?
Ai ko kawa ce, Adama, in dai ta san wanci makiyarki da kika ganta da ita, to ba kawarki bace ba.
Ai abokin makiyinka makiyinka ne.
Saboda duk wani masoyinki in shi ba Sosai, duk wani masoyinki zai guji makiyinki.
Dole.
Ba zai raɓi makiyinki ba. Amma a ce wai mutum ka ce kana so na, kuma sai in ganki da wacce ba ta so na, Ke ba masoyiyata bace ba gaskiya.
Tare da makiyina? Magana ta gaskiya, kai ba maso gaskiya.
Za ku iya haɗa kai da ita a cutar da ni.
A cutar da ni, wannan haka yake.
In har za ki iya zama da maƙiyata, to za ki iya haɗa kai a cutar da ni.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
So ya kamata a ce kun gane, saboda wannan abin kin ga tun daga gida yake farawa, sai ki rasa menene wannan. Ni babban abin shine wannan hasadan bakin cikin da yake faruwa a tsakanin yan uwa. Har gara ma bare, amma akwai takaici, shine yake sa ki ga yan uwa ma yanzu a gidan aure ma, in kamar kina da aure a gida, kila ke kika furfa, sai kiga an dawo ana bakin ciki da ke da gidan auren naki.
Wallahi, ko kuma idan ma kowa yana da rufin asiri, sai kiga ana competition, ana sa kaya, ana sa gwalagwalai.
Ana competition
In za a yi biki, a je a ɗinka kaya.
sosai.
So nake ƴaƴana sun fi ƴaƴan wance fa kyau, ko kuma a ni sai na sa sutura da gwalagwalan da ya fi na wance.
Wance wance, to kin ga daga nan ne ake fara dasa wannan. Ko wata ma za ki ga competition ɗin ma abin da ma bata da shi, wata har bashi za ta ci.
Competition fa ake yi yanzu. Wallahi, kuma uwa ɗaya uba ɗaya.
Wata ai saboda wai za a haɗu a family gathering, saboda kawai
Za a haɗu. Kin ga kamar yanzu Disamba ɗin nan za a je za a haɗu family, to fa kowa ƙoƙari yake beating kowa.
Ya beating kowa.
‘Ya'yana sai sun fi ‘ya'yan wance kyau, kayana sai sun fi na wance kyau.
Kin ga
Yanzu me kake ƙoƙarin ka nuna?
me kake ƙoƙarin ka nuna?
In kana da tunani, kana da hankali, in har ka fi su hali ma, kamata yayi da ‘ya'yan naka da ‘ya'yan nasu duka haɗa ka musu iri ɗaya.
Duka haɗa sosai. A'a, ai so kike naki su fita daban. To kin ga ba za ki iya siya musu abin da naki za su sa ba, saboda in kika siya duka suka haɗa suka yi kyau, ina za a gane naki sun fi?
Babu.
Kin gane?
Ni to kuma haka ne.
Ai kin fi son irin wannan, an fi son ne aka ji a ce ƴaƴan wanci su ne highest.
Eh, to kuma gaskiya ne.
Irin masu wannan zuciya haka suke.
Haka ne gaskiya.
Sun fi son aka je a yi ta nuna ke, a nuna ki a ce kin fi sa sutura, a nuna ƴaƴanki a ce kai, ƴaƴan wance su ne kaza.
A 'ya'yan wace kullum sun fita zakka.
To ina wannan abin dole zaki gani hasadan ya shiga cikin zuciya, saboda duk yanda ƴan uwa nan suka kai, wani lokaci ɓacin rai shi ke resulting to hasada, saboda kin sa su ɓacin rai, kin sa su sun feeling wani iri
Hasada dole ya shiga ciki. Saboda wani lokacin kai kake kuma wallahi wani lokacin kai kake sawa sosai, kuma wani lokacin kai kake sa a yi maka ma hasada.
sosai. Ai kai ke showing off abubuwa.
Kai kake to wani lokacin za ka yi abu ba dan Allah ba, dan a gani a ce. To wani lokacin in that process din dan a gani a ce ɗin nan, to hasada fa zai shigo.
Sosai.
Kuma shi ba a ga aka ce maita ba, amma an ga ido.
Sosai.
Mutumin nan da yake maka hasada, baka san wani irin abu yake da shi, baka san irin baiwar da kai.
Sosai.
Wani lokacin za ki ga fa cewa za a yi wance, kawai ka zo wucewa ka ga mutum, kai wance kina da kyau.
Sosai. Sosai.
To wallahi wannan faɗan da za a yi, baka san irin bakin shi ba, sai ka ga ya maka illa.
Sosai. Ai dama ai dama aka ce kin ga ko annabi ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi tsari da baki.
Kai kuma ba za ka san illan ma da ya maka ba ma. Sallam. Baki.
Kambu.
Kambun baka.
Shi gaskiya ne, kuma ya fi komi, ya fi ma komi saurin ci, saboda a take ana faɗan shi, a take yake tasiri.
Sosai gaskiya.
Saboda shi mutum mai kambu, kuma akwai su cikin mutane, shi mutum mai kambu ko abu ya gani ya ce ya yi kyau, ba ma ya lalata abin ba, ya yabi abin, sai abin ya samu matsala.
Sai ya samu matsala.
Bale kuma a ce lalata ma abin, faɗin kalma mara daɗi ya kan abin.
Sosai.
So kin ga ya kamata wasu abubuwan ma mu daina ja ma kanmu ido da zai sa har a yi mana hasada, har a faɗi abu mara kyau, har ta yi mana illa.
Gaskiya, gaskiya.
Yanzu zaki ga wani rayuwar ma da aka sa gaba, mata da muka sa gaba, wannan abin da muka sa, wannan competition na gwalagwalai a hannu.
A
Yanzu nan kina magana sai a ce hasada ne. Abin ya sa mutane har da wa'inda ba su kai matakin ma samu ba suna da kukutawa da haka sai sun saka.
ai sabon shiga. Fa'iza, sabon shiga a gold shi yake yawo da shi, shi yake show off ake cewa ko shi ne sabon shiga.
Da faɗi tashi yawo da shi sosai. Show off da shi ya ta sa a gwal sosai.
Wallahi waɗanda suke da gwalagwalan na ji da gani, wala ba sa masawa, sai inda ya kamata a sa shi ne za su sa.
Wallahi in ba inda ya kamata a je a saka shi, wallahi ba sa sa a saka shi. Ai shi ba ko ina ya kamata a saka shi, amma yanzu ya zama competition, an watsa, wata sai ta watsa miki huɗu ko biyar, ya zama hauka.
Amma yanzu za ki ga fa an watsa a hannu ana haka ana ya kake ki sa huɗu ko biyar, wani hauka ne wannan.
Zobe huɗu ko biyar a hannu, tsakani da Allah ya zama hauka. Amma sai kiga to wata na gani, ita kuma zuciyarta sai ta buga, sai kiga ta fara biyin da wallahi wata ko za ta hana kanta ci ne, ta hana kanta sha, ta hana kanta walwala, sai ta wai tara ta saka wannan gwalagwalan a hannu.
By fire by force sai ta je ta san yadda za ta yi ta sa. Sai ta yi. Wallahi sai ta sa.
Kan ni wannan ne ma ya zama na hasada, saboda ba ki da gashi wacce kice za ki kitson wanki sosai.
A yanzu fa abin da ya fi yawa kenan yanzu al'ummar mu kenan, dan mace ta je ta ba hanya mara kyau don ta ga ta mallaki wannan gwal din, to wallahi sai ta yi.
Sai ta yi. To ba ki da gashin wancan adama, kice za ki kitson wancan, ai kin sa kanki a cikin wahala.
Wallahi tallahi. Sosai, sosai.
Kin sa kanki a cikin, kowa fa da matsayin da Ubangiji ya aje shi, kuma kika yi haƙuri da matsayin da Ubangiji, wallahi sai kin fi samun natsuwa a zuciyarki.
Wallahi kowa. Sosai.
Duk kika ce zaki tsaya inda Allah ya aje ki, ki gode ma Allah, Kin fi wasu, wasu sun fi ki.
Wannan haka yake.
Wallahi kin samu natsuwa a rayuwarki da zuciyarki, kuma zuciyarki ba ta taɓa yi ma wani hasada ba, saboda ke kin riga kin gode ma matsayin nan da Allah ya miki.
Wannan haka yake. A ba za ta taɓa yi ba. Wannan haka yake.
Amma matsayin baki tunanin na ƙasa da ke, kullum hange kike wane ne a sama da ke, da shi kike son ki kwaikwayo. To wallahi zuciyarki kullum cikin baƙin ciki, kullum cikin hasada, kullum cikin rashin natsuwa. Ke da rashin natsuwa kun zama 5 and 6, saboda kullum cikin tunani yanda za a ki kai wannan matakin kike.
Wannan haka yake. Sosai. Wannan haka yake.
To mu mata musamman abin da muka samu zuciyar mu kenan. Haka in kika je gidan kawa ko kika ga kawa ko tana cin abin da ke a gidanki Allah bai hore ma mijinki ba, sai ki zo ki samu zuciyarki damuwa da matsala, dole sai an ci wannan abin a gidanki. Shi Allah ma da ya tashi yin hannaye mu bai yi su ɗaya ba Adama, daban-daban ya yi su, so kowa kin fi wannan ya fi wannan, wannan ya fi haka yake.
Bai su sosai. Wannan ya fi wannan.
To sai kin haƙuri da rayuwar nan haka wallahi.
Ke ma kin fi wannan.
Kuma duk zuciyar da ta natsu take da contentment, kike da wadatar zuci, wallahi ba za ki hasada ba. Ai rashin wadatar zuci shi ke ka hasada.
Wallahi akwai wata da na sani, ita ma take so ta yi kuɗi ƙarfi da yaji, to sai ƙarshen ta ma damfarar mutane take yi.
Inna lillahi. To ai duk wanda ya dage ya ce sai ya yi kuɗi bai yin kuɗin ƙarshe sai ya faɗa abu mara kyau.
Wallahi ƙarshen ta damfarar mutane take yi. Wallahi. Wallahi.
Ai kuɗi in baki ci baki natsu kin neme shi hanyar da ya dace ba, ki ce ki ƙarfi da yaji in all means sai kin arziki, wala kina tare da wahala.
Sosai ma.
Kina tare da wahala saboda kina sanin ki faɗa da matsayin da Ubangiji ya ajiye ki, to zaki tarayya ku da shedan.
Sosai.
Dan shi zai ɗora ki kan keken bera, shi zai ɗora ki kan hanyar zaki ki ta wahala, kuma ko kuɗin sun zo ki rasa ya suke.
Sosai kuwa. Kuma kai ta wahala a banza. Ko kuma a the end of the day kuma kuɗin in aka same shi ba ta hanyar da za su yi albarka ba ne.
Sosai ba za su yi, saboda baki same su ta hanya mai kyau ba.
Ba su yi albarka ba. Wannan haka yake.
Saboda arzikin nan Allah ya riga ya yi ki rabon cikin masu yin arziki, to in kika jira lokaci, lokaci zai yi.
Za ka yi.
Akwai wanda Allah ya yi arziki a farkon rayuwarsa zai yi, tsakiyar rayuwarsa da ƙarshen rayuwarsa kila duka cikin arziki. Akwai wanda Allah da ya tsara rayuwarsa a farkon rayuwarsa ba arziki, tsakiyar rayuwarsa akwai, ƙarshe kila babu.
Wannan
Akwai wanda kuma farkon rayuwarsa wahala ce, tsakiyar wahala ce, ƙarshe sai ki ga arziki ne, kuma ana samun arziki sai a tafi a bashi.
kuma
To kowa da yanda Allah ke tsara mai rayuwarsa.
to kowa da yadda Allah yake tsara masa rayuwa, wannan haka ne gaskiya.
So in kika kasa haƙuri kika ce sai ki wannan, to wallahi zaki jefa kanki cikin masifa da bala'i.
Cikin wahala, kai ta wahala kenan.
In namiji ne ma haka
Kai ka zo duniya baka samu duniya ba, lahiran ma ka rasa.
baka samu ba, saboda wurin neman duniya ka je ka rasa lahira, saboda ka dage kai ne dole sai ka yi arziki, sai ka bi Allah bai kai ka ba, ka ƙi ka jira lokacin da Ubangiji ya tsara maka rayuwarka ta tafi yanda Allah ya tsara maka.
Ka zo a wahala ka koma a wahala. Wallahi. Sai ka kai matsayin da Allah bai kai ka ba. Gaskiya.
Kai kana faɗa da yanda Allah ya tsara maka rayuwarka, kana son wai kai ne zaka gina rayuwarka ka tsara ta, ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa.
Ka haɗu da wahala, kuma ka dinga yi wa mutane hasada kenan, kuma ka dinga zama guri ɗaya kenan.
Sosai.
Saboda ina mai tabbatar miki duk mai hasada wallahi dan kwafa yake guri ɗaya, ba inda zai matsa, yana nan jiya wa yau guri ɗayan nan da aka san shi nan za a yi ta ganin shi, saboda ya hana zuciyar shi natsuwa, balle ma yayi addu'a shi ma Allah ya tsara.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Wannan haka sosai. Sosai.
Wannan da ka gani cikin arziki baka san ya aka yi yake cikin wannan arzikin ba. Wani roƙa yayi Allah ya bashi wani arzikin nan ma inda za a tona maka yanda aka yi aka same shi, wallahi ba za ka yi sha'awar shi ba.
Wallahi. Sosai kuwa.
So kai haƙuri ka roƙa gurin Allah. In na ganki da yau kayan nan ya burge ni, in ina iya cewa Adama kayan nan sun min kyau, in faɗa.
Wannan haka yake.
In ba zan iya ba ko ma sha Allah ne in ce, in ba zan iya ba kuma in ce Allah yanda ka ba Adama ni ma Allah ka bani, ba tare da kin sa komai a zuciya ba.
Sosai.
Amma me ne na ganki da kayan sai in fara
Ke wani fa ko takalmi ya ganka da shi fa ka tuna kawai wani baya so ma kawai dai ka tsaya kullum a cikin wahala.
ba ya son sosai wahala. Ai shine hasadan, ai shine hasadan ma, shine hasadan da ƙyashin da baƙin cikin.
Ka tsaya kawai cikin wahala. Kin ga kamar maza ne, ai maza ma suna da wannan halin. In sun rabu da mace su fa so suke su ganta cikin azaba tana wahala, ba sa so. Duk namijin da ya rabu da mace so yake ya ga fa baya so ya ga ci gabanta.
Ai baya sai ki auri wanda ya fi shi.
Idan ya ga ta ci gaba to wallahi tallahi bakin ciki kamar zai mutu.
Ko aure ne ya fi son in kina son hankali ki kwanta ki auri na ƙasa da shi dariya ya ci yawwa ba ta banni ba.
Ki auri na ƙasa da shi inda za ki wahala ki wulaƙanta. To ta wani ma ya hasada ne.
Amma kin ga da zaran kin fara ki rayuwa mai ci gaba da baki samu a gidan shi ba, sai ki ga ya ɗauki gaban duniya ya dora a kanki, bakin ciki, ki ga ya tsane ki.
Ya ɗaura miki.
Ba komai ba ne ba wallahi, bakin ciki da hasada ne kawai yake yi rayuwar ki ta ci gaba.
Shine
Kuma ya so bai so ba, matuƙar babu wallahi in kika ga mace ta fita daga gidan namiji ta wulaƙanta, kaskanci, haƙƙin shi ke bibiyarta.
haƙƙin shi ne. Amma idan dai mace ba ta da haƙƙin namiji wallahi ci gaba za ta yi ta yi.
Amma matuƙar ba ta da haƙƙi wallahi sai ta ci gaba.
Wannan haka yake.
Sai ya ganta a inda bai barta ba, sai ya ga ta wuce ta mai zarra.
Saboda shi haƙƙin aure tun daga duniya Allah yake sassaka shi take zuwa, wannan haka yake.
Sakayya shi ke zuwa sosai sosai, ai sosai sosai.
Wala tun kafin a je lahira.
Ai duk ka ga mace ka rabu da ita ta wulaƙanta, to ka tabbatar da haƙƙi ke bibiyar da ita.
Ya haƙuri ina ta tari.
Ba damu, ai dama lokacin shi ne yanzu.
Wallahi lokacin shi ne kam sai a hankali.
To haƙƙi ke bibiyar ta, amma matuƙar Kai ne ka cutar da ita, bata da haƙƙi. To wallahi sai ta ci gaba, sai Allah ya bata wanda ya fi ka a rayuwa.
Wallahi sosai. Wannan haka yake.
So wannan baka isa ka canza shi ba, sai dai ka ga ka gama karatar bakin cikin ka da hasada ka kara, ila ƙarshe kai ba ma za ka samu matar da ta fi rabin ta ba ma.
Har abada.
Rabin ta ma bale ta kamo ta.
Har abada kuwa.
Saboda kai ne baka zauna cikin adalci da ita ba.
Wannan haka yake.
So kai baka isa ka bar ai kamar mutum ne yanzu a misali, ko da ce aiki ne mutum yake a ƙarƙashin ka, sai ka ga wai dan ya bar ƙarƙashin kisa, akwai wani irin ƙyashi kuma da hasada da yake zuwa, kamar yanzu in yi aiki ƙarƙashin ki, sai in zo lokaci ɗaya na gama kin koya ma aiki, sai in zo in fi kin ga kamar wannan da ce miki ya kashe dan uwan shi. Wai shi irin yaron yana ƙarami, shi ya kula da shi, ya koya mai sana'a, kin ga ya fi shi. To shi wannan damuwa idan ya za a yi yaron da ya koya jiya jiya, shi arzikin shi ya fi naka, nasarar shi a rayuwa ta taka taka.
Wannan haka yake. Ta taka.
Ina ga za mu je hutu, idan mun dace mu dora daga inda muka tsaya.
Kowa da na'am. Na'am.
Masu kallon mu, fatan kuna bibiyar da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda za mu numfasa. Idan mun da za mu shiga rukuni na ƙarshe, inda kuma a nan ne za mu naɗe tabarman shirin. A dakace mu.
Shine.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da a cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, an yi babu ku da mun yi rukuni biyu a cikin shirin, inda muna rukuni na ƙarshe, wanda a ƙarshen wannan rukunin ne kuma za mu naɗe tabarman shirin. Maudu'in namu dai shine wato hassada da yawa tsakanin maza da kuma mata. Wato hasadan nan ta yi yawa Adama, shi ke sa asirce asirce ke shigowa, asiri a gidan miji tsakanin kishiyoyi hasada ne.
Na'am.
Bala ba kishi ba ne, hasada ne. In kishi ne, in kishi ne ba hanyar da ake bi ba kenan.
Wani kishin akwai kishi, wani kuma yana rikidewa kishin ya zama hasada.
Ai kishi hasada yake zama yanzu. Adama, in ina kishi da ke, ke kishiya ta ce, in na ga kin yi kyau ni ma sai in je in kwalliya sai in kyau.
Gaskiya ne.
In na ga kin sa kaya ni ma sai in je in sa kaya in kyau. Amma ba in dinga tunani yadda zan dankwafar da ke ba.
Ko kuma yana zan cutar da ke.
Yadda zan cuta, ai shine dankwafarwa. Yanzu kishin da ake shine ba wai yadda zan yi in fiki ba, a'a, yadda zaki koma baya ki wulaƙanta, ki kaskanta.
Baya.
Kin gane?
In cutar da ke kuma.
In cutar da ke, in kaskantar da ke, in dankwafar da ke, ki zama baki da daraja, baki da amfani, ya zama mugunta da hasada clearly.
Wannan ya zama hasada. Wanda ko da ka rabu da mijin baka da mamora. Wannan hasada ne.
Yawwa, ai kishi yanzu ana yin shi ne hatta in kika fita gidan ki zama a duniya ma baki da wata mamora, a lalata miki rayuwa, ya zama hasada ba kishi ba.
Baki da mamora gaskiya. A wani hasada ne gaskiya, ba kishi ba ne.
In kan miji muke yi, ai ba zan cutar da rayuwarki ba, ni da ke ne da miji za mu dinga yi, da miji na zai fi sona a kanki ne kawai, ba ruwana da cutar da ke.
Ba zan cutar da ke ba. Zan dinga halayyan da zai fi naki. Wani shi ne addinin musulunci ma ya yarda da wannan kishin ma.
Shine kishin yauwa da kisa da kisi suna kawai zan ta yin dabarbarun da zan ga na fiki ɗaukakuwa ne, ba hanyar da zan dinga ganin na cutar da ke ba.
Gaskiya ne. Ina cutar da ke ba ta ƙarƙashin ƙasa.
To yanzu abin da ake kenan in gurin aiki ne, colleagues, in ɗaya ya ɗan fi ɗaya, an fi son aikin ɗaya akan ɗaya, nan ma hasada ne.
Nan ma hasada.
In makaranta ne yanzu ma an koma hasada. In wannan da ƙoƙari sai kiga an sako mai cuta da sauransu da abubuwa, ya kasa karatu da sauransu.
Gaskiya ne.
In gurin aiki ne sai kiga mutum aikin da ya iya sai kiga yana gudun shi, yana ƙin yi.
Gaskiya ne. Sosai.
Kiga an maida shi baya da sauransu saboda wai ana ganin shi ya iya aiki da sauransu, kuma ana son aikin shi.
Sosai.
Abin ya zama na ko ina wallahi, duk hasada ke ja wannan asirce asircen, ba komi ba Adama, ba komi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Hasada ne ta yi mana yawa a zuciyoyin mu, ƙawaye hasada, yan uwa hasada, ko ina hasada.
Ko ina fa hasada.
Ko ina kika juya hasada ce ta yawa a zuciyar mutane da mugunta. Kowa neman galaba yake yi kan wani, wai kowa yana son ta ina zaki ce ba za a fiki ba. Yanda fa aka fikin nan, ke ma kin fi dubu.
Ke ma kin fi wani. Shi yasa ake so
Haka wanda kike kallo sun fikin nan, su ma wasu sun fi su.
shi yasa ake so ka kalli na ƙasa da kai. Akwai da yaushe idan kana kallon na ƙasa da kai zaka dinga godewa Allah da ni'imomin da ya maka, saboda ya maka ni'imomin da wallahi fa'iza lafiya kadai idan ka ɗauka in Allah ya baka, to wallahi shi kadai ma ni'ima ne a duniyan nan.
Gode ma Allah sosai da ya maka. Wasu ma ba su da shi. Sosai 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 sosai.
Ko da yau Allah bai maka kuma ya baka lafiya, saboda masu kuɗin nawa ne yanzu haka suna nan kwance a asibiti, kuɗin su bai ba su lafiya ba.
Lafiya ai Adama, mutum bai gane menene lafiya sai ran da Allah ya jarabce shi da ciwo ko wani na kusa da shi.
Wannan haka gaskiya ne. Gaskiya ne.
Nan ne za ki gane babban kyauta a duniya.
Sai ma kai karan kanka.
Ko za ki zauna baki da kusisi a bakki da lafiya, wallahi Allah ya miki arzikin da ba kowa ya mawa ba.
Wallahi ba ƙaramin arziki ba ne ba, wallahi ba ƙaramin arziki ba ne.
Saboda wani ga uban tarin dukiya amma ta kasa siya mai lafiya ko ya kasa siya mai lafiya.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Akwai wa'inda in za a ce za a ba su lafiya su ba da duka abin da suka mora mallaka a duniya na arziki, wallahi za su ba da saboda su samu lafiya na, amma babu shi. To kai ne ba za ka gode ma Allah ba? Kana da rai, kana da lafiya, kana da hannayenka biyu, kana da ƙafafunka biyu, kana da idanunka biyu da sauransu, amma kullum kana neman yadda za ka yi ka halaka wani.
A kana nan kana neman yadda za ka halaka wani,
Kan wani dalili?
kana yi masa hasada akan abin da ba shi yawa kansa ba, Allah ne masa.
Ba shi ya ba kai shi ba. Yawwa, ni abin da ma nake son mutum ya fahimta ne, duk wata baiwa da kika ga mutum da shi, wallahi ba shi ya ba kan shi ba,
Idan misali arziki ne kake tunanin wane yana da shi, ko kuma a'a ilimi ne wane yana da shi, ko kuma a'a kyau ne wane yana da shi, duk fa wanan nan fa ba fa shi ya ba wa kansa ba, ba kuma dabararsa ba ce ba.
Allah ya ba shi. Ya ba shi ba, bai zaɓi kanshi kenan sosai
Yau idan misali kai kake wa kanka, ni yanzu da bana ma Najeriya.
sosai sosai.
A magana ce ta gaske,
Kowa ma da bai na adama da kai kake wa kanka da ka zaɓi ƙasar da za ka je ka huta sosai.
da ina nan na ɓace a duniya ma da sauran. To amma kowa Allah ne yake masa.
Kila da baka ƙi kullum kana Saudiya gaban Ka'aba ba kana addu'a da inda Allah ya tsara zai zauna a rayuwar shi sosai sosai
Magana ta gaskiya. To amma kowa da inda Allah ya tsara masa, kuma dole ne ka yi accepting wannan, don bayan da zaka yi baka isa kai abin da Allah bai maka ba wallahi.
sosai. Ai kama mutum ma hasada kana bakin cikin da amda yake da shi, tamkar da Allah kake, kana ja da Allah ne mai sa ya mai kenan, tunda ai ba shi bawa bai isa ya maka shi abu ba.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Wallahi bai isa ya kan shi ba,
In kuɗi ne Allah ya bashi, Allah ne ya bashi, ba kai ba, ba kuma dabararsa ta bashi ba, ba kuma wayen shi ba ne bai bashi ba, ba kuma wai dan Allah ya fi son shi ba ne bai bashi.
ko wayanka ba ne. Wannan haka yake. A ina ta yi.
Addama da ce arziki soyayya ce ta Ubangiji ke sa Allah ya ba da arziki. Da Allah bai ba kafirai arziki ba, wa'inda ba su ma yarda da shi ba, ba su yarda da manzansa ba, amma ya azurta su kuma su yi addu'a ya biya musu buƙata.
Wallahi tallahi, wallahi, amma ya azurta su, ya musu komai. Wallahi sosai kuwa, sosai.
To sai kai zaki ga kuma wani yana nan ya kaɗa ta Allah da manzansa kullum cikin istighfari da halala yake, amma kullum yana cikin wahala na babin rayuwa.
Amma kullum yana nan yana cikin wahala. To shi wannan ɗin nan fa ba wai dan Allah baya son shi.
To shi za a ce dan bai da kusanci da Ubangiji ne?
Ta yiwu ma kai da baka da shi.
Oh, das
Wallahi akwai wata da na sani take maltreating masu aikinta. Na zaunar da ita na ce, ke wa'annan da kike gani suna aiki a ƙarƙashin ki, wallahi tallahi ba wai sun zaɓi rayuwarsu ba, kuma ta yi Allah ya fi son ki, ya fi son su a kanki da kike zuwa kike maltreating ɗinsu.
ba su zaɓi wannan rayuwar da kansu ba. Son su a kanki sosai sosai.
Kuma wallahi tallahi wa'annan ɗin da kike ganin ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ba wai dan iyayensu ba sa son su ba ne, ba wai dan iyayensu wai sun zaɓi haka ba ne ba.
Ila gurin Ubangiji ma ki sun fi ki daraja.
Ke ma wallahi gobe baki fi ƙarfin Allah ya mai da 'ya'yanki haka ba.
Ba su kusa ma suna gaban iyayen haka ba sosai, ko ke kanki.
Wai sai take faɗa da ni da sauransu.
Eh sosai, za ta yi faɗa da ke mana, za ta ga kin gaya mata ba daidai ba.
Nace gaskiya ne nake gaya miki. Dan mutum ka gan shi a kaskanta da waye, ba wai fa dan Allah baya son shi ba ne ba fa.
Sosai sosai. Ai adama da ce soyayya ke sa Ubangiji ya ba wani bawa arziki, da duka arzikin da ke cikin duniya an tattara an ba fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne mafi soyuwa gurin Ubangiji.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya domin shi, wurin Ubangiji, wannan haka yake
So kin gani me yasa shi ba a tattara an bashi ba? Ba soyayya ke sa Allah ya ba da.
gaskiya.
Wallahi wani adama in kika ga Allah ya bashi arziki yana cikin saba ma Ubangiji ne.
Wallahi
Sai kiga Allah ya mai buɗi ta hanyar da bai yi tunani ba.
kai ta tunani sai ki ga Allah
Allah ya mai talala ya ta buɗa mai, sai kiga wani yana nan ya kusanta kanshi da Ubangiji. Duk wani sabo da kika sani bawa na saba baya yi, shi kuma Allah na nan bai bashi ba.
baya yi.
To sai ki ce wannan wai dan yana bautar Ubangiji ne aka hana shi?
A ina?
Ai akwai arzikin da mata lalace bai kamata ma ya baki sha'awa ba. Akwai arzikin da bai kamata ma ki mai hasada ba.
Wallahi haka ne,
Ki mai hasada tamkar kin tattaro zunubi ke kin dora ma kanki, saboda wani arzikin zunubi yake tarawa.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda adama wallahi in ba abu ma ba zai baki tsoro ba sai da kika ji aka ce duk fa arzikin da ka kashe a duniya sai ka ba da daki daki yadda ka kashe su.
Me kai da shi?
To me ne dan Allah bai baki wani abun ba? Ba sai ki tunani ki ce kila Ubangiji yana so na da rahamarsa shi yasa bai bani abu kaza ba, kila Ubangiji yana guje mun fadawa matsala shi yasa. Ki saki lallashi zuciyarki da kanki, sai ki ce to Allah na gode maka a yanayin da ka bani. Wallahi in dai kina irin wannan tunanin ba za ki hasada ba, za ki gode ma Allah a matsayin da ya baki. To amma sai ki zauna ki dinga tunanin cewa ke kamar kuncin rayuwa ce ma Allah ya jefa ki a ciki da bai baki ba, kamar ke Allah baya son ki ne da yasa bai baki ba. Sai ki fara yi ma mutane bakin ciki.
Wannan haka yake.
Wasu kuma hasadar tasa ta kai ga in suka ga duk wani mai kuɗi sai su ce mai wai kuɗin shi kuɗin ki baki taɓa haɗuwa da irin su ba.
Kuɗin shi kuɗin me?
Akwai wanda na haɗu da shi, shi ai duk mai kuɗi ɗan wuta ne.
Inna lillahi.
Ai duk wanda Allah ya ba kuɗi ɗan wuta ne, ba kuɗin ai yanzu babu kuɗin kirki da kuɗin banza ne.
Subhanallah. To yanzu su malamai da suke da kuɗi misali,
To kin gani wanda za ki iya cewa tsaban talauci ne ya mai yawa ko bakin ciki ne ya sa ko jahilci ne yake ganin duk wanda Allah ya ba arziki.
jahilci dai ne, jahilci ne wannan.
Wallahi akwai wanda Allah zai ba arziki ya ji daɗi farkon rayuwar shi, ya ji daɗi tsaki, ya ji daɗi, kuma ɗan sahun farko ne a aljanna, kai baka isa ka hana shi ba.
Aljanna, wallahi tallahi.
Akwai wanda zai rayu cikin wahalar talauci kuma wallahi a lahira bai da rabo. Akwai wanda rabon duniya da lahira yake da shi, kamar yadda akwai wani da ya gama cin rabon shi a duniya baki ɗaya, a lahira bai da shi.
Wallahi wannan haka yake.
So Allah shi ke tsara mu ba rayuwar shi.
Wallahi Allah
Kai da ke isa ka ce idan mutum yana da kuɗi a duniya za in kun je lahira kai ka fi shi matsayi ba, ƙarya kake yi.
ina
Allah kaɗai ya san wannan. In Allah ya riga ya yi ki rabo mai rabon duniya da lahira, kai baka isa ka goge shi ba.
manya-manyan malaman da suke da kuɗi fa yanzu kamar irin su Sudes, irin su Sudes, wani irin arziki ne ba su da shi, ko muna zata musu insha Allah lahira ma za su samu.
Sosai ma gashi nan. So kuma za ka ce insha Allah a lahira ma suna da rabo.
To kuma kai
To kuma kai ka isa, to akwai inda zaki ji suna cewa ai sai mun je lahira tukunna duk masu kuɗin nan tukunna Allah zai rama mana. Kai baka isa ba, baka isa kai condemn mutum dan yana da kuɗi ba, ka ce wai shi ba zai.
a baka isa ba
Wallahi ƙaryanka. Wallahi wani yana da rabo a duniya kuma yana da rabo a lahira a sahun farko, kai baka isa ba.
sosai ma kuwa, sosai ma.
Haka wani bai da rabo a duniya, sai a lahira ka je ka gan shi a matakin da baka taba tunani ba, ka gama mai kallon kaskanci a duniya.
Taɓa tunani ba, wallahi tallahi.
Wani kuma zaka ga mai kallon kaskanci a duniya, a lahira kuma ka je ka gan shi a kaskancan.
Ya fi ka kuma matsayi a wajen Allah. Haka ne,
Haka Allah ya tsara rayuwar shi. To kowa rayuwar shi na tafiya ne daidai da abin da Ubangiji ya rubuta mai a mizanin shi.
wannan haka yake, wannan haka yake.
So kai ba baka isa ka ce wai za ka yi detecting rayuwar mutum da menene ba, ko ka ga mutum kai ta mai bakin ciki.
Babu, baka isa ba gaskiya.
Rayuwar nan ba shi ya ba kanshi ba, ba shi ya sa kanshi a matsayin da yake ba. In ba za ka iya mai addu'a Allah ya riƙa mai ba, kai ya baka, ka ja bakin ka ka shiru.
Kai shiru, shi ya fi maka sauƙi.
Duk abin da ka gani, abin da ya fi ma bawa sauƙi, in na ganki yau da abin da ya burge ni, in je in gaya ma Allah, Allah yanda ka ba wance ba ta fi ni ba ne, ni ma Allah ka bani.
Allah kai mun nima.
Wallahi ki faɗa ki ƙara faɗi, Allah zai baki.
Wannan haka yake.
Amma wai sai in zo in ta bakin ciki. Akwai wanda ma wallahi ko sutura mai kyau kika sa Adama, sai kin ga canji a fuskan su, sai kin ga fuskar su ta nuna musu ba daidai ba.
Subhanallah,
Ni irin su wannan wani irin abu ne.
subhanallah.
Ni wallahi in na ganki in kin min kyau zan ce miki kin min kyau, ba abin da ya dame ni.
Sosai.
In kin fi ni kyau na fi wata kyau, in na fi wata kyau wata ta fi ni kyau, in na fi wata sutura wata ta fi ni.
Wannan haka yake, wannan haka yake, wannan haka yake,
Duk yanda kike gani na kaskance, wasu suna nan suna admiring rayuwata.
wannan haka yake.
Duk yanda kike jin ki da kafafa, wasu suna nan sun fi ki, ke a gurin su ma yar boyi boyi ce.
Wallahi haka ne.
So ita rayuwar haka take. So ki bi da rayuwa yadda ta zo miki, sai zuciyarki ta samu salama. Da zaran zuciya ta samu natsuwa, to wallahi ban hasada ba zai samu gurin zama ba sosai.
Ta samu salama, ba zai samu wajen zama ba. Wannan haka yake.
Amma kika hana zuciyarki natsuwa, to ba wanda ba za ki ma hasada ba.
Kowa kuwa,
Kowa sai kin mai hasada. Kuma ba inda za ki je, kina nan jiya wa yau, sai dai ki ta ganin su suna tafiya inda kike son ke ki je din, ke kin kasa tafiya saboda bakin ciki ya hana ki, ya ba hana ki ki natsu ki roki Allah ma ya baki.
kowa. Wannan haka yake, wannan haka yake.
Na ga lokaci na hararar mu Adama, daga ƙarshe shawara.
Na'am. To shawarar da zan bayar, magana ta gaskiya, kowa ya zauna da zuciya ɗaya, kar ka nufi kowa da sharri. Kuma duk wani da ya kai wani mataki, Allah ne ya masa, ba wai wayansa ba ne ba ko dabararsa ya kai wannan mataki. Idan mutum ya fi ka da abubuwa da yawa, kai ma ka fi wani. So ka tsarkake zuciyarka kuma ka yi imani da Allah, sai ka ga kai ma Allah ya sa rayuwarka ta zo cikin sauƙi. Duk abin da kake so sai ka ga Allah ya maka cikin sauƙi. Amma fa idan ka ce za ka yi wannan yaƙin fa ba da mutum kake ba, da Allah kake, to kullum ka shiga cikin wahala da masifa, saboda ka shiga yaƙin da baka isa ka yaƙi wanda ya yi wa wannan ba.
Na'am. Wannan ba. Na'am. Na'am.
So Allah dai ya sa mu dace.
Amin ya Allah, Allah ya tsarkake zuciyoyinmu daga hasada.
To amin, amin.
Duk abin da zai zama na zuciya za ta samu mu yi tunanin hasada, Allah kai mana tsari da shi ka kuma hana a yi mana hasada.
Tsari da shi, amin. Hasada, amin.
Na'am. To masu kallon mu, fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa ƙarshe, kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma a wani shirin za ku ga mu ɗauke da wani maudu'i. Da fatan mun ilmantu mun kuma faɗakartu. Manufar mu dai a kullum shine mu gudu tare mu kuma tsira tare. Manufar mu a kullum shine mu samu abu ɗaya ko biyu da za mu gyara halayyar mu in mun ji a inda muke kuskure. A madadin ni Fa'iza Aliyu Yakubu da na shirya da gabatar tare da abokiyar aiki na
Adama Garba kawo gamo.
a madadin wanda suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, kamar Mr. Suleiman da ya ɗauki shirin da kuma Favor da ta sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta sashen Hausa ta Kaftan TV Hausa da kuma Kaftan TV baki ɗaya, nake cewa mu kasance lafiya. Allah ya sada mu da alkhairansa. Amin summa amin. Bisalam.